A zaman kotun na yau dai, masu gabatar da ƙara, wato jam'iyyar APC, sun gabatar da mutum biyu ɗore a cikin shaidunsu da suka alkawarta wa kotun za su gabatar, da suka haɗar da tsohon sakataren gwamnatin Kano a zamanin tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, wanda shi ma ya amsa tambayoyi dangane da zarge-zargen da jam'iyyar ta APC ke yi cewar an tafka magudi da kuma aringizon ƙuri'u a yayin zaɓen gwamnan da aka gabatar a nan Kano, da ya tabbatar da gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan. Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi ya fara da gabatar da kansa ne a gaban kotun, wanda kuma lauyan waɗanda ake ƙara, wato jam'iyyar NNPP, ya fara da yi masa tambayoyi dangane da inda ya zaɓe da kuma alaƙarsa da jam'iyyar da yake karewa da kuma ya tsaya a gaban kotun domin dai ba da shaida. A lokacin da lauyan jam'iyyar ta NNPP ke yi masa tambayoyi, ya tambaye shi adadin mazaɓin da ake da su a jihar Kano, wanda kuma ya tabbatar da cewa sun kai 11,222. Daga nan dai lauyan waɗanda ake ƙara ya tambayi Rabi'u Suleiman Bichi cewar waɗanda suka gabatarwa da kotun shaidunsu a baya, shin ko shi ne ya umarce su da su yi ƙorafi a kan zaɓukan da aka yi a ƙaramar hukumar Gaya, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ƙaramar hukumar Doguwa, sai kuma Sumaila da ƙaramar hukumar Takai, abinda Rabi'u Suleiman Bichi ke cewar ba shi da masaniya akan haka. Kazalika al'amari na farko da jam'iyyar APC ke kalubalanta a gaban kotu dangane da nasarar gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya haɗar da ingancin zamansa ɗan jam'iyyar ta NNPP, wanda a nan ne lauyan jam'iyyar ta NNPP ya ɗauko masa rijista ta jam'iyyar ta NNPP, wanda ya bashi da kuma tambayarsa cewa wannan dai shine kundin jadawali na 'ya'yan jam'iyyar na jihar Kano baki ɗaya, kuma yana buƙata da ya buɗa ciki ya kuma nemo masa sunan wanda ake ta ja in ja a kansa na ingancin sahihancin zamansa ɗan jam'iyyar ta NNPP, wato dai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wanda a nan ne dai Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi ya buɗe rijistar, wanda an samo ta ne daga hukumar zaɓe, gami da karanto sunan mutum na farko a ciki, wato dai Injiniya Abba Kabir Yusuf, da sunansa da kuma mazaɓarsa har ma da ƙaramar hukuma da kuma lambar katin rajistar sa ta jam'iyyar ta NNPP wanda hukumar zaɓe ta bayar, wanda a nan ne dai yake tabbatarwa da kotun cewa lallai gashi ya ga sunan shi gwamnan na Kano a rajistar jam'iyyar ta NNPP daga hukumar zaɓe. Daga nan dai ya ci gaba da karɓar tambayoyi har zuwa lokacin da aka kammala aka kuma sallame shi ya tafi, wanda daga nan an kuma shigo da shaida na gaba, wani mutum da aka bayyana cewa dakta ne da shi ma ya yi aikin zaɓen a wancan lokaci, shi ma dai ya karɓi tambayoyi daga lauyoyin waɗanda ake ƙara. To sai dai bayan an fito daga kotun ne, ɗaya daga cikin lauyoyin masu ƙara na jam'iyyar ta APC ya bayyana cewa babu shakka sun gamsu da ingancin bayanan da shaidunsu guda 32 suka gabatarwa da kotun.
Alhamdulillah, we muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Tun da lokacin da aka shigar da wannan ƙara har zuwa yau muna yin abubuwan yadda ya kamata, kuma yau rana ce ta ƙarshe wacce muka gabatar da shaidunmu guda biyu. Shaidunmu guda biyu sun yi dukkan abin da ya kamata su yi a gaban kotu, sun faɗi shaidarsu yadda ya kamata, sun tambayoyi da aka yi musu ba su ruɗa su ba, sun faɗi ansa yadda ya kamata. Saboda haka mu shaidunmu sun yi mana abin da ya kamata, kuma nasarar nan da muke kallo kuma kullum ƙara buɗe haske muke ƙara gani akan nasararmu. Dan yau ɗin nan abin da shaidunmu suka yi ya mafi na kullum, saboda sun faɗi abin da ya kamata, ba su yi gezau ba, shaidarsu ta tsaya yadda ya kamata bi izinin Allah ta'ala. Yawwa, saboda haka nasara muke kallo, ko nasarar nan ma muna ganin kamar mun taɓa ta ne insha Allah.
Yanzu hukumar INEC za ta fara kawo shaidar, ya kuka shirya domin?
Ai mu dama a shirye muke, dama tun ranar da muka shigar da karar nan, wai ba wai kullun sake shiri muke ba, ai sai dai kawai dan jan wando kaɗan, amma mu a shirye muke. Saboda haka ko da a yau suka ce za su fara gabatarwa, dama mu a shirye muke, ballantana an ce zuwa ran Alhamis. Saboda haka mu shirin mu dama shiri ne wanda aka fara tun daga ran da aka shigar da ƙara, kuma mu a shirye muke. Idan duk a ranar za su gabatar da shaidunsu kowane ɓangare, mu a shirye muke da mu buga da su kuma mu samu nasarar nan da muke kanta muke kallanta insha Allah. Saboda haka mu wannan shari'a, alhamdulillah, muna gawa waɗanda muke wakilta, mu hasken nan da nasarar nan muna ganin ta ƙwarai da gaske. In Allah da nasara ma an samu bi izinin Allah ta'ala. Dan ko yanzu ma za mu fara wa kanmu congratulation Allah ya.
Shaidun da kuka, sorry, sorry, Shaidun da kuka gabatar mutum 32, ya kaga yanayin ƙwazon su?
Haba, shaidu ai alhamdulillah, shaidu dukkan su mu ba wani shaida da muka ga kowace irin matsala a gurinsa. So da ita fa shari'ar nan ya kamata mutane su gane ba maki ce ba, akwai maki, akwai maki daga ƙasa zuwa sama. A yanzu fa mun wuce credit fa, yanzu magana distinction muke nema fa a shaidunmu. So da ka nasara, nasara muna ganin ta da kyau da kyau bi izinin Allah ta'ala. Allah ya ba mu sa'a.
Daga bisani lauyan wanda ake ƙara na biyu, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci, ya bayyana cewa a hankali a hankali gashi dai abin da suke faɗa, masu ƙarar suna tabbatar da nasarar ta gwamnan Kano.
Ƙarin haske.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah. Yau dai ta zama kamar rana ta ƙarshe da su da kansu suka ce ba za su kirawo shaidunsu duka ba. Kuma muna godewa Allah domin cewa su da kansu sun kirawo shaidunsu da suka tabbatar da duk ƙarya ƙarerayin da ake yi cewa ba gaskiya ba ne. Na farko dai shaidar tasu da suka kirawo, Rabiu Suleiman Bichi ya tabbatar, kun gani, cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf registered member ne na jam'iyyar NNPP. Har ma kuna ji ya karanta membership card ɗinsa. Kuna ji ya faɗa a cikin sunaye na 'yan jam'iyyar NNPP da aka tura wa INEC, ya karanta a gaban kotu. Kun kuma gani cewa magana da suke yi ta invalid ballot paper a wata 2, an nuna musu wanda suka kawo da kansu sun gamsu cewa waɗannan ballot papers ɗin ballot papers ne da suka taho daga INEC, domin kowannensu da INEC stamp a kansa da signature da date. Saboda haka wannan ya nuna cewa duk wannan abin da suke zo suna yi ɓata lokaci ne, wasa ƙwaƙwalwa ne, kamar yadda muke faɗa. Kuma da yardar Allah wannan ƙara tasu ta zo ƙarshe kenan, za a kore ta da izinin Allah.
Kamar a shaidu nawa suka kawo?
Eh, kamar 32 kenan.
Gabaki ɗaya. Na'am.
Gaba ɗaya 32 kenan. Abin ma da zai baka sha'awa, abin da zai baka sha'awa, shi kansa shaidarsu da suka kawo na farko, Injiniya Amin Rabiu Suleiman Bichi ya tabbatar da list ɗin da muke cewa sunayen agent ɗin da aka APC ta turawa a INEC wanda za su tsaya mata akwatu, ya tabbatar a gaban kotu cewa shi ne. Kuma kun gani duka shaidar da aka kira babu wanda sunansa yake ciki. So muna gode wa Allah ƙwarai da gaske, saboda ya tabbatar da cewa abin da duk muke faɗa cewa wannan ƙara tasu wasan kwaikwayo ne, ɓata lokaci ne.
Yanzu yaushe za a dawo? Kuma idan an dawo me za a ci gaba da yi?
Kotu ta ɗaga zuwa ranar Alhamis domin a ci gaba da sauraron ƙara. Za a ba wa su INEC, hukumar zaɓe, dama su kawo shaidarsu a ranar. Sannan kuma bayan sun gama, mu ma mu duba idan muna ganin da buƙatar mu kawo shaida.
Husuwa, husuwa.
Wanda ake ƙara na biyu, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma jam'iyyar NNPP.
Jam'iyyar ta APC dai a yau dai ta kammala gabatar da shaidunsu, wanda nan da makonni 5 idan an dawo, waɗanda aka yi ƙara, wato jam'iyyar NNPP, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa, su ne za su fara gabatar da nasu bayanan kariyar idan har suna da buƙata da kuma dalilan da za su gabatar. Abin dai saurare lokaci.